Wata mai albarka, wata ta Ramadana, wanda muke so na faɗakar da mu kaɗan daga cikin falala da wannan wata ke ɗauke da ita. Yana daga cikin falala wannan wata shine mutum ya lizimci ayyukan ibada iri-iri daban-daban, kamar wanda shari'a ta yi nuni da a guje su, kamar yawan ƙarya, a yi da mutum, ko kuma gulma da dai saɓa alƙawari. Ya kamata a cikin wannan wata a nisanci irin waɗannan ayyuka. Sa'annan a ciyar da miskinai, a ciyar da mabuƙata waɗanda ba su da abin da za su ci, ko kuma gajiyayyu, a riƙa ciyar da su a wannan wata, za a samu lada da cikin sarki. Kasancewa a cikin wannan wata akwai albarkoki masu yawa, wanda a cikin wannan wata aka saukar da Alkur'ani mai girma. Sa'annan kuma a cikin wannan wata aka riski wani dare wanda ya fi dare dubbanni, wato daren Lailatul Qadr, wanda a gaba za mu yi bayani falala daga cikin falala haɗuwa da daren Lailatul Qadri. Don haka ɗan uwa, ka yi sadaka, abinci duk ƙanƙantarsa a yadda kake da shi, ka ciyar, ka bayar, za a ninka maka lada a cikin wannan wata mai albarka. Don haka ‘yan uwa, ina mai mana nasiha da mu yawaita ayyuka a cikin wannan wata, sa'annan mu yi kyaututtuka,